Assalamu alaikum warahmatullah. Babban matsalan da ya sa mutane ba sa making kuɗi a forex trade, ko kuma in ce beginner forex traders wanda suka shigo harkan forex trading sabo, wannan shine babban matsalan da ya sa ba sa making kuɗi a harkan forex. Wani matsala ne wannan? Wannan matsalan ya shafi da yawa daga cikin beginners, kuma mafi yawan su abun nan ne ke sa su suna quitting. Kaga mutum ma zo ana mai maganar forex trade, ya ce forex scam ne, amma bai san cewa ya riga ya mistake tun daga farko bane. So wani matsala ne wannan? Matsalan shine da zarar mutum ya shiga forex trading, ya samu interest cewa shi yana so ya fara harkar forex trading, sai ga ya ja buɗe account, ya buɗe real account, ya zuba kuɗaɗen shi a ciki ba tare da yana da ilimin abun ba. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Kana da kaga an ce ma forex ana samun kuɗi, ko sai ka je ka sa $100 a ciki, ka zuba $100, ko sai ka je ka shiga trade, sai ka yi blowing $100 ɗin gabaki ɗaya, sai ga kai quitting, kai tunanin cewa ai forex scam ne, ko kuma a'a, duk wanda ya shiga harkar forex kawai yana gambling ne. To matsalan daga kai ne. Idan har ka shiga forex trading sabo, in kai beginner ne, abin da ya kamata ce ka yi focusing ma shine ka samu knowledge akan forex trading, ka san yaya ake trading, ka san me ya kamata ce ka sani game da forex trading kamin ka fara amfani da real account. So akwai wurare daban-daban da zaka koya trading, irin su ba wai sai ka biya kuɗi zaka koya trading ba, akwai materials da yawa da zaka samu wurin koyan forex trading, kuma zaka fahimta, kuma zaka iya trading ɗin. Ba wai yau yau kawai ka ga ka samu interest akan forex trading kawai ka je ka zuba $1000 ka shiga trading ba, za ka kai blowing account ɗin, kuma wannan zai ja ma babban matsala har ma ka zo ka yi quitting trading. So wannan babban matsala ne wanda mafi yawan traders suke fama da shi. To idan har kana cikin wanda suke fama da wannan matsalan, ka tabbatar cewa irin ka yi mana commenting, za mu yi ma dropping link inda zaka samu materials, irin free materials wanda zaka koyan Allah yadda. So a taƙaice kenan, duk wanda ya ji daɗin wannan video ya tabbatar ya mana liking, ya yi commenting, kai share so da su masu amfana. Assalamu alaikum.